Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Muna godiya ga Sarki Allah Ubangiji da ya bamu aron rai muka kasance tare da ku a cikin wannan shiri namu mai farin jini, Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda muke kawo muku a cikin tasha na Sunna TV. Kaman kullum dai muna nan tare da malamar mu, Malama Juwairiya Usman Suleiman. Ka a wasu lokuta mukan gayyato baki na musamman, wasu kan kawo mana ziyara a daidai kan gaba muna gabatar da wannan shiri, sai mu gayyace su su kasance domin su ma su ba da nasu gudumowa. To, yau ma cikin ikon Allah muna tare da baki na musamman wanda suka kawo mana ziyara, suka tarar da mu muna gabatar da wannan shiri. Muna da a hannun damanmu muna da Hajiya Ruqayya Abubakar Kushi, wanda ta zo. Malama Ruqayya, marhaban da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, sai malamar mu, Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama ta kasance a koyaushe ba dare ba rana tana zuwa wannan fili domin gabatarwa da ansa tambayoyi da kuma wasu abubuwa wanda aka hango yake faruwa a cikin al'ummanmu na musulman. Malama Juwairiya Usman Suleiman, marhaban da kasancewa tare da mu wannan sati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sai muna da Hajiya Iklima Adamu. Malama Iklima, marhaban da kasancewa da mu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, masu kallo, a wannan sati in Allah ya bamu dama za mu yi magana akan ilimin ya mace. A muka ce ilimin ya mace, muna dubawa ilimin da ya kasance mace ya kamata ta samu a wannan rayuwa da muke ciki. Idan mace ba ta da ilimi, ya rayuwanta yake? Malama Juwairiya, ilimi ya kasance wani gagarumin abu wanda a yanzu idan baka same shi ba ana maka kallon kaman baka ma san menene ba. A hakan kuma yanda ake gwagwarmayan a ga ilimi ya samu, amma duk da haka akwai ƙarancin shi a cikin wannan al'umma namu. Mu fara maganan tukuna tun daga magabata da hadisan da suka faɗi muhimmancin ilimi a cikin rayuwar mu na 'yan adam.
To alhamdulillah, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV daga gidan kowa. Kamar yadda tambaya zo akan ilimi, ilimi dai ita ce gishirin rayuwa, ita ce kwalliyan dan adam.
Haka.
Domin Allah subhanahu wata'ala yana cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Shin waɗanda suka yi sani za su yi daidai da wanda ba su sani ba? Har abada ba za su taɓa zama daidai ba.
Ba za su yi Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wal muslimati. Ce neman ilimi farilla ne akan kowane namiji musulmi da kowace mace musulma.
Haka. Haka.
Sannan yana cewa a jahilun mayyitun walau kana hayyun. Jahili matacce ne ko da yana raye.
Haka.
Sannan in ku haka ne, to rayuwa bata taɓa kasancewa ba face don ilimi.
Haka.
Dan a san cewa mahimmancin ilimi da wahala da ake a ilimi, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a ba da bashi annabta, sai da aka turo mala'ika Jibrilu ya matse shi tukunna, yana cewa ikra, yana ce masa ikra ikra.
Ikra.
Na'am, yayi karatu, yayi karatu. Wannan yana nuna cewa karatu ba a yinsa kawai da zaune haka, sai an neme shi da ƙarfin gwiwa kafin mutum ya samu wannan ilimin. To idan ku haka ne, ilimin 'ya'ya mata ilimi ne mai mahimmancin gaske, domin uwa a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa tana ɗaukan kaso guda uku ne kafin a ba uba. Wani hadisin ma har guda huɗu take ɗaukan kaso. To idan haka ne, ta ya za ta yi ta zauna da kai a matsayin ka na mijinta? Ta ya za ta yi ta dafa abinci? Ta ya za ta yi ta yi wa 'ya'yanka reno? Ta ya za ta yi ta kare kanta?
Haka.
Ta ya za ta yi ta yi ibada? Ta ya za ta yi ta yi dukkan al'amuran nan idan ku bata da ilimi? Idan ku haka ne, ana buƙatar ta da ilimi, saboda haka dole sai an tattare ta an san yaya. Annabi sallallahu alaihi saboda mahimmancin ilimin ya mace, ya ce ana auren mace don abubuwa guda huɗu. Ya ce ana auren mace don kyauta, ana auren mace don danginta, ana auren mace don dukiyanta, ana auren mace don addininta. Sai ya ja mana hankali akan ma'abociya addini. Idan ba ta da ilimi, ta ina za a samu ma'abociya addini?
Haka.
Babu yadda za a samu ma'abociya addini in dai har ba ta da ilimi. To ilimin nan muna magana wani irin ilimi?
Haka.
Ilimi muna magana akwai wanda ya zame mata na farkon farko, muna magana ilimin addini, sai ilimin zamani wanda ya zama kwalliya. Wanda shi yanzu idan har ya mace tana zaune a rayuwarta, Babu yadda za a ce yau zaki zo ko kina da ilimin addini ga yadda zamani ya kai. Misali, yanzu kinga ko a karatun da ake yi ana koya wa yara girki, girke-girke daban-daban, wanda shi namiji yana so a faranta masa ta hanyoyi daban-daban. Ko namiji kina so ki koyi shagwaba, kina so shagwaba, idan har baki ilimin ba, akwai salo na shagwaba daban-daban, salo na gaye daban-daban, wanda wani abun idan kika koya zaki san su, zaki same su, wanda shi karan kanshi ƴaƴanki za su zo, sun zo ne a zamani wanda za su je makaranta, kuma an ce uwa ita ce malaman ƴaƴanta na farko. Idan ku haka ne, kina buƙatar ilimi da dama.
Farko sosai.
Idan baki manta ba, a previous programs da muka yi, mun yi magana akan homemaker, mace homemaker, wanda har na fito da abubuwa da dama na gaya miki, na ce miki mace homemaker ba a san ya mace kawai ta zama ordinary housewife, mata kawai haka.
Haka sosai. Yes.
Ana son ya mace ta zamanto ita a rayuwarta tana da ilimi daban-daban a rayuwa, domin ilimi daban-daban yawa.
Da fasaha.
Shi yasa ma har masu iya magana suke cewa educating a woman is educating the nation, educating a man is educating a single person.
Nation.
Watan ilimin ya mace ilimi ne na al'umma, ilimi ko na ɗa namiji ilimi ne kamar nashi shi shi kadai kawai a rayuwa.
Haka.
Don haka tana buƙatar ilimi. To sai mu duba mu gani, akwai abin da ya kamace ya mace, akwai abin da bai kamace ta ba, musamman mace musulma. Musamman mace musulma, akwai ayyuka daban-daban. Yau mun waye gari maza da suke cewa suna da kishi, suna da waye, amma kuma suna hana 'ya'yansu mata zuwa karatu. At the end of the day, zaki je asibiti yanzu in aka waye gari, tunda ana tattakura musu, in aka ce a fito sai a ce a'a, ta yi aure. Aure bai taba hana 'ya mace yin karatu ba.
Ta yi karatu ba, haka ne.
A'a, kullu yau ina misali da wata Dakta na sani, I mention her name ko da yaushe because I'm proud of her, Dr. Menoma. Dr. Menoma nan da nake gaya miki, ta mijinta ya aure ta da shekara 12 ya aure ta, yau tana degrees guda uku, ta haddace Qur'ani, ta haddace, kuma a gidan aurenta yau 'ya'yanta tara.
Masha Allah. Masha Allah. Allahu akbar.
'Ya'yanta tara a wurin ta zo na ta gaban mijinta ta yi karatu, ta haddace Qur'ani, ta yi aiki, ta yi komai, tana nan.
Ta yi karatunta.
Za ki ganta da hijabin ta har ƙasa da kominta, ta taimaka wa marayu, ta taimaka mara galihu, ta taimaka waye.
Allahu akbar.
Yau an ci riba ko ba a ci ba? Maza, kamar da muke faɗa, ana maganan kishi da waye waye da muke magana, za ki ga mace ta waye gari, idan ta waye gari za ta haihu, za a kai ta, in aka kai ta, namiji baya son kowa ya ga al'auran matarsa saboda kishi.
Yes.
Amma yau za a je, ba ma musulma ba, ba ma namiji ba ma musulmi ba, wanda ba musulmi ba dole ya ganta.
Da ma eh. Definitely.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Dalili, ana maganan ceton rai.
Haka.
Ana maganan ceton rai. Idan har yau a ce mata suka yawaita, wanda za a je ga mace yar uwarta likita wanda za a je a kai ta, kin ga wannan ya fita daga babin larura, ko ba haka ba ne?
Sosai, sosai.
In har aka yawaita, to bai zama kuma larura ba, tunda akwai mace yar uwarta da za ta duba ta. To matar ba su yi karatu ba, kai ka kama naka ka ajiye a cikin gida, kuma ka ce kar ta je ta yi karatu.
Haka. Kar ta je ta yi, to waye kake so ta yi sosai kuwa, sosai.
An zo wannan, wa kake so ya yi ilimin? Ko ba haka ba ne? Kuma at the end of the day, an waye gari bai wanda Allah ya yi wa 'ya'ya mata, you just waste the talent, because mata Allah subhanahu wataala ya musu wani irin baiwa daban-daban na rayuwa, wanda idan kika lura, mace idan ta yi ilimi, ke karan kanki abubuwa da zaki gani a rayuwarta daban-daban ne a rayuwa, domin ana cin riba a wurinta daban-daban.
Definitely. Yes, sosai. Haka ne.
So ina gani kamar tsaya, wannan shine kawai abin da ake nufi da ilimin ya mace, wanda zai amfanar da ita a rayuwa, ya amfanar da al'umma gabas da kudu, yamma da insha Allah rabbi.
Haka ne, haka ne, masha Allah.
Yawa.
Hajiya Rukayya, akwai karin maganan da Hausawa sukan ce wai ilimi ba gado ba. Domin kuwa komai akan iya gada ba za a gaji ilimi ba. Me za ki ce ga wannan karin magana?
To, gaskiya ni dai ba zan ce in an ce ilimi ba gado ba, ko ba haka ba? Ni nakan ce ilimi gado ne. Kuma at the same time in an ce ba gado ba, kaman ana so a ce ba haife ka da shi ba. Ba haife ka da shi ba in the sense that sai ka tashi ka nema.
Na'am.
Ba wanda aka haife shi da ilimi, amma tashi ka nema, kuma ba a daina neman ilimi daga haihuwa har ka mutu kana kan neman ilimi. So ni dai a nawa ba gado ba ne, neman ilimi tashi ka nema ne, shi ne ake nufi.
Gaskiya, masha Allah. Hajiya Iklima, kin kasance malamin makaranta wanda na san kina gwagwarmaya sosai akan fannin ilimi. Kin fara tun daga malamar ƙaramar makaranta, yau kin kasance kina malamar babban jami'a, kuma gashi ke mace. To na tabbata wanda suke kallon mu za su ce, a to ashe mace ma takan kai wannan mataki? Ko ba haka ba ne? Inda ba dan kin yi ilimi ba, kuma na san kina da na addini, kina da na bokon, kin kai waje mai girma, to kai kin taka wani wannan. Wani shawara zaki ba iyaye akan su gane muhimmancin barin 'ya'ya mata su je makaranta?
Alhamdulillah da wannan tambaya taki. Kamar yadda Malama Bilkisu take faɗa, wane shawara zan ba ma iyaye mata, ko in ce da iyaye maza duka? Iyaye kullum suna hango ne
Ilimin 'ya'ya mata a wani ɓangare daban. Amma kullum abin da nake faɗa shine ko mata, ni yanzu misali yanda ke kike faɗa cewa wani shawara zan bayar. Aure bai taɓa hana karatu. Na ko kamar ni na fara karatu tun daga da na haihu, sai da na haihu first born ɗina na fara karatu tun daga SS1.
Sosai. Haka.
Na zo masters, na yi karatu ka da yawa.
Haka.
Kuma har yanzu ina cikin karatu ɗin.
Haka.
To aure bai taɓa hana karatu ba. Illa iyaka dai mu koma tun daga baya maganan cewan malama da ta yi maganan cewan ilimi shine gishirin rayuwa na farko kenan. Na biyu kuma wajibcin neman ilimi shi kansa addinin musulunci. Idan an ce ilimi, ilimi ɗin nan ya kasu kashi biyu.
Haka.
Ilimi na shari'a ne ko kuma ilimi na rayuwa. Shi ilimi na shari'a ɗin shine ilimin da za mu yi mu san yaya za mu yi mu bauta wa Ubangijinmu.
Haka.
Ko shi zaman auren ai bauta ne na Ubangiji.
Haka ne.
Yauwa, sannan kuma shi kuma ilimi na zamantakewan duniya, ilimi na rayuwa shine kamar ilimi na zamani. To dole sai mun san yaya za mu yi applying ɗinsa ya zama ta shari'a ɗin.
Sosai.
Inda ba zai zama abin kyama ba ma al'umma. Kuma shi muhimmancin ilimin ya mace ɗin, an ce ita waye ita kanta mace tukunna, ko kuma meye shi ilimi ɗin. Ilimi shine sani, ko sai ka sani ɗin tukunna ya zama shine al'ilmi. Sannan kuma waye ita mace kanta? Mace ita ne uwa, kuma mace ita ne mata.
Haka.
Uwa in the sense that za ta ba ma 'ya'yanta tarbiyya. To idan har ya zama na ita 'ya mace ɗin ba ta samu ilimi ba, ta yaya za ta yi ta tarbiyyantar da 'ya'yanta har a samu nagartacciyar al'umma?
Definitely.
Yauwa, a ɓangaren kuma mata, in mace ba ta da ilimi, ta yaya za a yi ta zo ta a ce ta zo ta san a wannan zamanta na mata fa mijinta ya shiga ciki, 'ya'yan ma sun sake dawowa ciki, maƙotanta sun shiga ciki, da dukkan wani al'umma.
Daga baki ɗaya.
Shine har aka ce idan ka ilmantar da mace ɗaya, kamar ka ba ma al'umma ilimi kenan.
Alhamdulillah, gaskiya.
Lalle duk matan da zaki ganta tana da ilimi, ɗabi'unta da komi da yanayinta da rayuwanta ba zai taɓa zama ɗaya da jahila ba. Mace mai ilimi ko yanda za ta yi ta sarrafa rayuwan cikin gidanta, kai ko cefane ne, inda namiji zai ba ma mata mai ilimi 500, a ba ma marar ilimi 500, to sai an ga bambanci sosai a cikin rayuwa.
Ya ba mara ilimi sai ya ga bambanci. Haka.
To kowanne ko a cikin mu'amala ko a komi. Sannan kuma kamar mu koma yanda kika tambaya cewan wane rawa ne, ko in ban manta tambayar ba kenan.
Eh.
Shi fa aure bai ya hana karatu.
Haka.
Sannan kuma ilimi ɗin shine yake taka muhimmiyar rawa ma a cikin al'umma duka. Idan ya zamana kamar yadda malama ta sake maganan cewa idan ba a mu bar 'ya'yanmu ko kuma ba a bar 'ya'ya mata suka yi ilimi ba, namiji ma baya so namiji ɗan uwansa ya duba matarsa. To in aka daƙile mata a cikin wannan, an samu naƙasu a cikin al'umma kenan. Na biyu kuma ko a cikin ɓangaren koyarwa, ni malama ce ta makaranta. In za a ce duk ba za mu yi karatu ba kuma ba za mu saka hannu a cikin wannan ɓangare ɗin ba, to ashe za a samu matsala sosai a cikin al'umma. Tunda ta iya yiwuwa an bar ɓangaren wa maza kaɗai, wa ya san wane irin rawa za su taka a wannan lamarin? Kina koyarwa at the same time kuma kina tarbiyya ne na 'ya'yan wasu, walau maza ne walau mataye duka.
Definitely, wannan haka yake.
Tunda a wannan ke kina koyarwa kuma still neman ilimi kike yi. Kina koyarwa a wannan wajen koyarwan fa kina sake ƙara ilimi ne. Tunda me kina da 'ya'yanki, ba lallai ya zamana ke kike koyar da wa'annan yara naki ba.
Na'am.
A wannan wajen zaki dinga ganin ɗabi'un yara da yawa. To dole wannan ɗabi'un zai sa ki tunanin ki ce to ƙila haka 'ya'yaye na ma suke a wani wajen.
Suke a bayan ido sosai.
To in kin gyara wannan, ke ma Allah ya taimake ki wani zai gyara naki. Idan kuma kin gyara wannan, ƙila za ki iya komawa gida ki duba ki sake tunani akan ɗabi'un yaran naki su ma ya suke a cikin wannan. To kin gani mata sosai suna taka rawa wajen ilimi na zamani da kuma na shari'a.
Shari'a sosai.
Yauwa, tunda in baka san ilimi ɗin ba ma, akwai wani babi da ina gana Imam Bukhari ya yi wani babi akan maganan ilimi ɗin. Ya ce ka sani kafin ka faɗa kuma ka aikata.
Ka tashi sosai.
Ko sai ka san abu kafin ka faɗe shi kuma ka aikata shi a aikace.
Ka tashi sosai.
To duka da ilimi na shari'a da ilimi na zamani ya zama wajibi mu neme shi.
A neme shi, haka ne.
Yauwa, ba wai sai namiji kaɗai ba, har mu mata ma, ta yanda za a samu al'umma ɗin ta zama nagartacciyar al'umma.
Sosai. Sosai kuwa sosai.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah. Kafin na koma kan malama, bari in koma wajen Hajiya Ruƙayya.
Na'am.
Matsayin ko in ce wace irin dubiya kike ganin wanda mata Wanda suka yi ilimi, kin gane, wanda suka yi ilimi ya kamata su bayar wa gudunmuwa ga al'umman da ba su yi makarantar nan ba, ko kuma wanda iyayensu ba su ma son yaran su yi makaranta.
Assalamu alaikum. To a matsayina dai ni ma ma'aikaciyar makaranta ce, amma dai at the same time a al'umma a yanda na samun kaina na yi makaranta. Gaskiya a al'umma ma akwai taka rawan da ni nake yi taimakawa wanda gaskiya ba za a samu ma a ce maza ne suke wannan abun ba.
Haka.
Kamar ta fannin mu lafiya mu mata. Gaskiya ni ina da ƙungiya ta gefen fannin mata, operation hidimominmu na mata, wanda kamar take faɗa da a ce in mace bata samu ta yi makaranta ba, namiji dole shine za yawwa shine zai je ya ga mana wannan.
Ta ya za ta hango?
To sai ya kasance mu mata da yawa dole ne mace in ta yi aure za ta haihu.
Haka.
Kullum mu ne masu matsalolin ciki, haihuwa, kaza kaza ɗin nan. To nakan je asibitoci in samu ga wani namiji ya bar matarsa tana nakuda har kwana 2 3 tana nakuda, ya ma batta asibitin. Wani ma an ce kuɗin operation ne, ba za ta iya haihuwa da kanta ba, ya batta asibiti. Daga nan ma ta haihu wani ma agun yake kawo mata takardan saki.
Saki.
Kuma in kin tambaya sai ki samu namijin nan matarsa huɗu ne, bai bar su sun yi sana'a ba, ba karatu.
Allahu akbar. Ba karatu.
Su kuma haihuwa yau haihuwa gobe sai ki samu ya ce ai ta cika haihuwa, an bar ta ta ciyar da 'ya'yanta da kanta. In an zo an kawo ta asibiti ya wurgar da ita asibiti. So da a ce matan nan suna sana'a da kansu a gida kuma suna da ilimin nan, ni ina kaman da abun zai zo da ɗan sauƙi.
Haka.
Kuma ba namijin da za a ce dole komai da komai an bar wa namiji. Ko matanka huɗu ne a gida, 'ya'yanka ko 30 ne, inda matan nan duk kowa ta yi makaranta ko kuma tana wani juya wani sana'a ko mai, kai ma za ka samu namiji ma zai ɗan samu sauƙi a al'amarinsa.
Haka. Gaskiya ne. Malama Juwairiya, wato wani lokaci nakan ga kaman su kansu yaran wanda suka samu dama suka tafi mu duba makarantar gaba da secondary, su suke tsoratar da iyaye.
Na'am. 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 Tabbas. Tabbas.
Eh, za ki ga an tura su yarinya a gida simi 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 tana zuwa da tarbiyya sai al'amari ya canja.
Da tarbiyyarta.
To shi yasa sai ki ga a wannan dalili sai iyaye su rinka ganin kai mun ga hango na yar wane ba zai yiwu mu ma mu tura ba.
Haka ne. Haka ne.
So yana discouraging, yana daɗa rage ƙarfin yara a makaranta.
Ƙwarai. Na'am. Na'am. To kamar yadda alhamdulillah wannan tambaya ya yi min sosai. Yanzu yana muka sani an samu gurɓacewan al'umma.
Haka, definitely.
Na gurɓacewan al'umma da aka sani, muna maganan wayan hannun nan, ana maganan kalle-kalle, ana maganan waye-waye.
Sosai fa.
Saboda haka tsaro na tarbiyya ya kamata ya ƙaru. Tsaro na tarbiyya kamata ya karu. Kullu yawmin muna magana akan cewa Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun.
Eh.
Allah yana cewa ya ku wayanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunan ku, watan iyaye kenan da iyalai da aka baku amana ko wannan, ku tsiratar da kawunan daga wata wuta. Wannan wutan da ake magana makamashinta mutane ne da duwar watsu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala.
Allahu akbar.
Allah ke ne gaya mana mu sani rayuwa dukkan ta amana ne. Ƴaƴan da muka haifa su tarin yawa zaki samu kamar yadda Malama Ruqayya ta faɗa, a gida za a barka babu tarbiyya, baban yana wani zai ba su tafi makaranta, amma kuma ba zai zo ya zauna ya musu nasiha ba, ba zai zo ya ce ku ji tsoron Allah ba, ba zai zo ya ce waye waye ba, haka za a zo a bar su. Sai a nan shi burinsa yana so kullum su yi makaranta. Kin gane? Babu karantar da su addini, babu karantar da su komai, kawai burinsa shine su yi bokon nan, a sake musu hannu a ce su yi bokon nan. Kin fahimci wannan? In aka sake su yara suka zo suka tafi, sai ce freedom, a ce a'a eh yanci yanci yanci, suna da yanci.
‘Yancin kai, haka.
Idan aka tafi yarinya ba a gaya mata yaya ma zina yake ba, ya jikinta yake, yaya waye ba, duk wannan ba a koya mata ba, ma wata bata sani ba.
Allahu akbar.
Tana zuwa makaranta sai ta ga ta samu sharholiya, ki je ki gamu da abu kawaye da ba daidai ba.
Munana da nasu tarbiyyan.
A cikin waɗanda suke karantar da 'ya'yan sai a je a samu su suma malaman nake nufi, sai a sami su ma da tasu tarbiyya. Daga nan sai a samu watakila iyayen masu kuɗi ne, an kwashi kuɗi an bata ta tafi makaranta, sai ki je a je a kama mata ɗaki a yi waye, baban yana ganin kar yarsa ta sha wahala. Kin gane? Idan aka je aka yi Wannan su ƙawayen kuma sai ki ga ɗakin ta zama dabdala na dabdala na sharholiya na lalacewa.
Dandala. Haka.
Sa'annan ita kuma bata da ilimi, tunda ba karatun ta zo na ta yi ba, sai ki ga lecturers sun kuma suna layi, suna son kawai su yi lalata da ita. Kowa yana bukatan kawai yayi lalata da ita. Ba na mantawa wani yana ba da labari, shi ma lecturer ne a makaranta, ya ce sai yana nuna wata, ya ce yayi saving ɗinta. Shekara 4 yana nan yana garata, ba komai yake da zina da ita yake wannan shi lecturer, ba komai yake da ita illa zina yana ke da zina da ita.
Allahu akbar.
A kwana a tashi yarinyar nan kawai sai wani abu ya faru. Da ya zo zai bar makarantar, zai zo aka kawo wani lecturer sabo da zai handling wannan course din, sai kira shi gefe, sai ce wannan yarinyar fa tana da ni'ima, tana da kaza kaza, na bar maka ita kawai ka ci gaba. Shi kuma ba irin wannan tarbiyyar bace da shi. Sai ya duba wannan aya matsayin kanwa take, kuma mata ce za ta yi aure, kuma uwa ce, sai ya ji tausayin ta.
Allahu akbar.
To kin gani a jami'a ma ana samun na kirki. Sai ya zauna. Bayan ya zauna kawai sai ya kira ta, sai ya zauna ya yi mata lectures, ya yi mata lectures, ya koya mata wannan course din. Wallahi bugu ɗaya sai yarinya sai ta ci. Yarinya na cin wannan course din da yake ta bata carry over akai, da aka zo sai kawai sai ta tsaya tana ganin shi ko sai ta sa kuka, ta sa kuka, ta faɗi ta yi sujada a ƙasa tana ta kuka. Shi ko ya san kukan me take, dan sai ya kalle ta ya ce a shi, ta ce a shi haka lecturer suke kullum.
Allahu akbar.
Ta ɗauko babanta, ta ɗauko danginsa, ba ta isa ta faɗa me ya faru ba, amma shi ya sani tunda ya san me wannan. Ya gaya masa, ya ce wancan tana ta cewa wancan mugu ne, kaza kaza ana wani.
Eh.
To ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai yaran mu talakawa kuma. Yaran mu talakawa su ma mun yi magana yara masu kuɗi kenan da babu tarbiyya, yara masu talakawa za ki ga an musu tarbiyya a gida, an musu baikon su na aure ma, an musu komai, an kai su makaranta. Idan aka je, iyaye kuma da suke nan ba za su riƙa bibiyan su ba.
Haka.
Ko da 'ya'ya suna jami'a ne, ai Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran, haka ya ce ku tsiratar da kawunan ku da iyalanku daga wuta wuta.
Wuta.
Ya za a yi tunda duniya ga yanda take, once in a while a je makarantar, a je makarantar. In aka je, a je a samu wanda ko ba komi a samu wanda za a riƙa kula da tsaron yara, that is why da suke hostel kenan. Idan ko ba a hostel ba ne, in a gida ne, a samu ana zuwa a je a gani, ko ba komi a ja su. Ƴaƴanmu ya kamata muna jan su a jiki ne yanzu, muna jan su a jiki. Kin ga kalle kallon nan ma wani lokaci da ake cewa kar a bar yara, akwai abin da ya kamata a ce su kalla, daga wurin ma za koya musu tarbiyya da darasi. Wani lokacin in ka ce ba za su kalla ba, akwai matsala.
Haka.
Akwai tsaron da za ka yi, wani tsaron in ya zo biye tsaron, za ka ɗebe su ka kai su wurin dangin su. Idan ka ga abubuwa da ba daidai ba, za ka iya kawo shi a zo a yi discussing ɗin shi. Yanzu misali, kin ga wannan program ɗin da muke yi, muna samun what do you call it, tambayoyi daban-daban ana turo mana.
Tambayoyi. Sosai.
Sai ki ji wani ya cewa ba zan iya zama, wai muna faɗan magana manya-manya, ba za a iya zama da 'ya'ya wai su kalla ba, amma kuma ana koya musu sex education a makaranta. Ko ba ka ba ne? Mu muna neman hanyar da za a gudu tare a tsira tare.
Wanne ya fi? Muna tsira sosai kuwa.
Kin san kowa shi dan adam dama da selfish interest, kowa da irin zuciyar shi. Ba za su zauna su gane menene duniya yanzu take ciki ba. Menene duniya? Duniya ta kai kan yanzu da za mu ja yaran mu a jiki, mu ja.
Sosai.
Sa'annan makarantar kuma suwa ake ɗauka, su wane irin malamai ake ɗauka ake kai yaranka, wannan ya kamata a sani.
Wani irin makaranta kake kai 'ya'yanka ma tukuna? Wallahi tallahi sosai.
Ki duba halin da muke ciki yanzu, ko ba ka ba ne? Kowanne da Christianity din da addinin musulunci ko suna da irin tarbiyyar su daban, ko ba ka ba ne?
Sosai malama.
Kai kana tafiya, suna da ka'idoji, muna da ka'idoji. Yanzu idan har aka ɗauki yar musulma misali aka kai ta Christian school, akwai ka'ida nasu wanda ba irin namu ba ne, ko ba ka ba ne? Duk suna da ka'ida. Idan ko aka kai ta na musulmi, za ta fi gane ka'ida irin wannan. Kin gane irin wannan? Duka mu sani a tarbiyya gaba ki, wallahi ba tarbiyyar da aka ce a Christianity ko addinin musulunci a ce yau ku fito bazar bazar.
Sosai babu.
Sutura, mu duba, an muka duba sutura na addinan nan gabaki ɗaya guda biyu, babu addinin da aka ce mutum ya fito tsirara ko ya fito a lalacewa. Haka ne? Babu addinin da aka ce a yi zina. Akwai addinin da aka ce a yi zina?
Babu fa.
Saboda haka in ko haka ne, muna da addinai, dole mu kare.
Babu malama.
Saboda haka makarantun wannan, ƴaƴanmu dole mu koya musu kare kai, dole mu koya musu ci gaba, dole mu koya musu sanin abin da zai tsiratar da su daga duniya har kiyama. In ba haka ba, akwai barazana.
Allah haka.
Akwai barazana.
Gaskiya dai kam.
Wannan shine dalili na.
Gaskiya. Malama Iklima, a gurguje, a arewacin Najeriya an yi statistics research kenan wanda yake nuna muna da highest out of school yara da ba sa zuwa makaranta, kuma kaso mafi wannan din ma mata ne. Wani irin gudunmawa kike ga ya kamata iyaye ya kamata su bayar da kuma gwamnati?
Alhamdulillah. Wannan tambayan dai ƙila zan iya danganta ta da yawanci da aka yi research ɗin ma ana maganan kamar akwai poverty kenan ba? Talauci ya yi contributing wajen wannan highest rate ɗin.
Talauci. Na'am.
Na biyu kuma al'ada.
Haka.
Yauwa, in ban manta ba kuma akwai shi kuma kansa daga iyaye, ɓangaren iyaye, rashin fahimta ilimi ɗin daga ɓangaren iyaye da kuma aure da wuri.
Na'am.
Yauwa, kin ga wajen talauci ɗin nan yana iya hana, yana iya daƙile karatun ƴa mace.
Haka.
Idan akwai talauci a iyaye, wasu kuma in ba su da ƙana'a, ba su dogara da Allah ba, sai su tura 'yar na farko talle ko kuma aikatau. To wasu sukan iya su tura talle ɗin, wannan kuɗin talle ɗin ko wani abun za su nema mata ilimi daga ciki.
Eh.
Wasu kuma babu wannan.
Na farko kenan. Na biyu kuma, wasu in sun yi aure da wuri, tsoron cewa ba za su
Ayyo Allah, gashi malama, kusanci dai da malamin makaranta yake, in ya fara bayani baya son tsayawa.
Ba tsayawa.
To mun gode wanda suka halarci wannan fili namu, Hajiya Rukayya Abubakar Kushi da Malama Iklima Adamu, mun gode sosai, da Malama Juwairiya Usman Suleiman. Allah ya ƙara ilimi. Kamar yadda dai Malam Bahaushe ya ce, ilimi ba gado bane, kowa ya tashi ya nema, domin kuwa inda gado ne za ce ina zaune babana yayi, ni ba sai na yi ba. Ilimi wajibi ne. Muna roƙon iyaye ku bar 'ya'ya su je makaranta. Muna roƙon gwamnati ku ba da hanyoyin da yaran nan za su je makaranta. A daidai wannan lokaci muke sallama, muke bankwana, sai idan Allah kai mu wani sati za mu ci gaba. Ni wanda na jagoranci wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, masalam.